Ya tafi ganawa da Ubangiji, ya je karɓo musu littafi na Attaura, suka canja bautar Allah, tauhidin Allah, suka kama bautar ɗan maraƙi, suka riƙe shirka. Shine Allah ke cewa yanzu ba sa gani wannan ɗan maraƙi da suke bauta, la yarji'u ilaihim qawlan, baya iya yi musu magana, la yukallimuhum, sannan wala yujibuhum idza da'awhu, baya musu magana kuma baya amsa musu idan sun kira shi, wala yamliku lahum darran wala naf'a, baya mallakan cutarwa, baya mallakan amfanarwa gare su. Malamai suka ce Annabi Haruna ne ya wuce ta wajen shi, wato wannan Assamiri, a lokacin yana kera wannan ɗan maraƙi, sai ya ce da shi, me wannan kake aikatawa? Yaya kake abin da yake wato ba shi da amfani? Sai shi Samiri sai yake ce da shi, asna'u ma yanfa'u wa la yadurru fad'u li, ina yin amfanin, ina kera abin da zai yi amfani ba zai cutar ba, kai mun addu'a. Haruna yake cewa, Allahumma a'tihi ma sa'alaka ala ma fi nafsihi, ya Allah ka bashi abin da ya roƙe ka a cikin zuciyarsa. Ya ɗebi turɓaya ya watsa a bakin wannan ɗan maraƙi, kamar yadda Imam Albagawi a cikin tafsirinsa ya kawo. Shikenan sai kuma ya ce wannan ka zama ɗan maraƙi mai kuka, mai ainihin wato sauti, ya fitar da shi. Wannan shi ɗan maraƙi, abin da malaman tafsiri suke faɗa, wannan ɗan maraƙi da mutanen Annabi Musa suka bauta masa, a hakikanin gaskiya ibtila'i ne kawai, jarrabawa ce da Allah yakan iya jarraban bayansa da komai idan ya ga dama. Dan abin da bai kai ya kawo ba sai ga ya zama fitina ga al'umma, su rabu da imaninsu su kama bautar wani Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine Allah ya ci gaba da ba da labari a aya ta 90 daidai, wanda akan ta za mu tashi, wa laqad qala lahum Harun na malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Shikenan Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa hakika Annabi Haruna ya gaya musu, ya yi amfani da lamu alƙasam, wannan lam ɗin ta rantsuwa ce. Lalle wallahi tabbas Haruna ya gaya musu min qabl, ay min qabl ruju'i Musa, kafin Musa ya dawo wajensu. Ya qaumi, ya ku mutane, inna ma futintum bihi, lalle an jarrabe ku, kun shiga cikin fitina da wannan dan maraki, ubtilitum bihi ay bil ijli, wa inna rabbakum arrahman, ku sani lalle Ubangijinku shine arrahman, fattabi'uni, ku bini akan addini na, ala dini fi ibadatillah, ku bini akan addini na wajen bauta wa Allah, ba bauta dan maraki ba, wa ati'u amri, kuma ku yi da'a wa lamarina, fi tarki ibadatil ijl, wajen barin bautan dan maraki. Sai suka ce lan nabraha alaihi akifina, ai ba za mu gushe ba, lan nazalu, ba za fa mu gushe ba ya kai Harun, alaihi ala ibadatihi, za mu ci gaba da bautan wannan dan maraki, akifina, muna masu tsayuwa akan wannan bauta, ba za mu bari ba, hatta yarji'a ilaina Musa, har sai Musa ya dawo gare mu. Annabi Haruna ransa ya ɓaci, ya ji ba daɗi abin da suka yi masa da irin amsa da suka bashi ta gatsali da rashin girmamawa, ya ƙaurace musu, Ya fita ya rabu da su, ya ɗauki mutane sun kai 12,000, kamar yadda malamai suka faɗa, waɗanda su ba su yadda su bauta ɗan maraƙi ba. Asalinsu sun kai mutum 600,000, amma waɗanda ba su yi bautan ɗan maraƙin ba a cikin mutanen Annabi Musa ba su wuce mutum 12,000 ba. Annabi Haruna ya ce, ku zo mu tafi mu rabu da waɗannan masu shirka. Yayin da ainihin wato Annabi Musa ya dawo, ya ji ainihin wato wani irin yanayi daban wanda bai saba ba, kawai sai ji ana fito. Yana dawowa cikin mutanensa, shi da ya tafi ya ba su suna bautar Allah, kawai sai ji ana fito, sai ji ana kaɗe-kaɗe, sai ji ana arraks, ana rawa. Daman kayan shirka kenan, ko yau ko gobe idan ka je coci aikin da ake kenan, a daki ganga, a more, a yi rawa, a rungumi mata, a shakata, in an fito kuma a sha giya. Kawai sai ji mutane suna fito suna rawa. Sami as-siyaha wannan su yarqusun, suna raks, suna rawa, suna morewa a gefen dan maraki. Sai ya ce wa mutane 70 ɗin nan da ya tafi da su, dama na gaya muku lokacin da zai tafi a cikin mutanensa ya zaɓi mutum 70. Waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Sai ce wannan hada sautul fitna, jama'a wannan sauti da na ji, kaji annabawa yadda Allah yake musu ilhama, wannan sauti da na ji na dawo na ji mutane na suna yi ba sautin alheri ba ne, sauti ne na fitina. Sautin kiɗa sautin fitina, sautin waƙa sautin fitina. Duk inda ka ji ana kiɗa, ana rawa, ana rangwajewa, ana sheƙewa, to sharri ne a wannan wuri, babu alheri a ciki, kuma ba wurin mutanen kirki ba ne ba. Da haka yana dawowa nan Musa sai ce hada sautul fitna, wannan sauti ne na fitina, sauti ne na bala'i. Yana ganin annabi Harun sai ya kama kan Annabi Haruna, shi Annabi Musa ya riƙe kansa ya gam da daman shi, sannan kuma ya ainihin wato damƙi gemun Annabi Haruna da hagun ɗinsa. Annabi Musa bai iya haƙura ba sai da ya riƙe Annabi Haruna, gani yake yi kamar Annabi Haruna ya yi masa sakaci, yaya aka yi ya bar mutanensa suka ɓata har suka zo suna kiɗa suna rawa suna bautan ɗan maraƙi, ga ɗan maraƙi a gefe, shi da ya tafi ya tafi ya bar su suna bautar Allah. Ya riƙe gashin kansa ya cafke gemunsa. A nan gurin malaman tafsiri Allah musu rahama suke cewa Allah ya yi bayani na yankan hanzari na aikin da Annabi Musa ya tafi ya bar Annabi Haruna a kansa a matsayinsa na ɗan uwansa, da ya ce ukhlufni fi qaumi, ka zamanto halifa na akan mutane na. Ya gaya musu kada su bauta wa ɗan maraƙin nan. Kuma a nan malamai suke daɗa cewa duk lokacin da aka ce wane halifan wane ne, to ya kamata shi wannan halifa ya yi aiki irin na wannan halifan ko kuma sama da aikin da ainihin wanda ya halifantar da shi ya yi. Abinda ake nufi a nan, duk wanda aka ba shi halifancin al'umma, wani shugaba ne zai tafiya ya ce riƙe masa jama'arsa, ko wani ofis ne aka bar maka aka ce ka kula da shi daga nan zuwa wani wacin gadi, ko difiti ne kai ko wani mataimaki ne kai, to ya kamata ka riƙe amanar wannan ofishi, kuma kada ka ci amanar wanda ya halifantar da kai. Ku fahimci wannan karatun da kyau, ku gane wannan jawabi da kyau. Ka'ida ta musulunci, duk lokacin da wani yake gaba da kai sai ya baka dama ya ce ka riƙa masa kujerarsa, ko ya matso da kai ya baka matsayi irin nasa saboda shagaltuwansa da wasu ayyuka ko tafiya ko wani uzuri na aiki, to kada ka ci amanarsa, kada ka yi betrayin ɗinsa, kada ka mai wato bita da ƙulli. A'a, ka kiyaye masa interest ɗinsa mai kyau, kyawawan manufofinsa ka ci gaba da promoting ɗinsu, ka ci gaba da ciyar da su gaba. Abubuwan da yake yana da rauni ka gyara su, ka ciyar da al'amuran gaba.
Ba wai ka yi ta rugurguje mulkinsa, ka yi ta rugurguje ra'ayinsa, ka yi ta rugurguje tsarin gwamnatinsa ba, kai kana kafa kanka daga baka riko kawai bai wuce sati 2, sati 3, wata 1, wata 2 ba. Wannan ba daidai ba ne, sunansa cin amana. Kuma ku riƙe ku rubuta, duk wanda ya zama yana da wannan ɗabi'ar, ya zama ya wakilci wani, an danka masa wani abu, sai ya yi ƙoƙarin ya gina kansa, ya rugurguje wanda ya ɗora shi, to rayuwarsa ba ta albarka kuma mulkinsa ba ya albarka. Wannan haka yake ko a mulki na addini ko a mulki na duniyanci ga baki ɗaya. Cin amana da yaudara da ha'inci baya kai ɗan adam ko ina. Kuma wannan magana tana da amfani mu gane ta tun daga shugaban ƙasa har zuwa ga monitan aji a makaranta. Kowa ya tsaya ya riƙe amanar da aka bashi. Kuma duk wanda ya jawo ka kusa ya ce riƙe min kaza, ai ya mutunta ka ne, ai ya kimanta ka ne. Yaya mutum zai ɗauki gidansa ya baka ya ce ka riƙe, ka ɗauko diga kana rugurguje shi bayan ya tafi, kana ɓata shi, kana nuna wa mutane cewa bai iya ba, bai iya ba ya ɗauko ka ya baka? Kenan yana daga cikin rashin iyawan nasa da ya ɗauko kai ya danka ma kai da ka iya din. Wannan babu hankali a ciki, babu tunani a ciki. So a nan gurin shi yasa Annabi Musa yana dawowa sai wato ya damƙi Annabi Haruna, kamar yadda za mu zo mu faɗa. Kuma alhamdulillah Annabi Haruna ya yi abin da ya yi. Shi yasa Allah ya ce wa laqad qala lahum Haruna min qablu. Daman Haruna ya gaya musu kafin, min qablu ay min qablu maji'i Musa ko min qabli ruju'i Musa, kafin Musa ya dawo daman Haruna ya gaya musu. Ya qaumi inna ma futintum bihi, ya ku mutane, wannan dan maraki da kuka dawo kuna bauta masa, kuka bar abin da Annabi Musa ya tafi ya bar ku, wallahi an jarabe ku ne, fitina kuka fada da shi. Kuma ina shaida muku wa inna rabbakumur Rahman, ubangijin ku fa shine ar-rahmanu, Allah ba dan maraki ba. Kaga Annabi Haruna yayi protecting interest na Annabi Musa. Me interest ɗin Annabi Musa shine ai tauhidi, a bautawa Allah. Kenan abin da Annabi Musa ya tafi ya bar masa na amana da tauhidi, a ci gaba da bautar Allah, ashe Annabi Haruna ya kiyaye wannan, bai sakaci ba. Ya ce fattabi'uni, ku bi ni a matsayina na halifa, wa ati'u amri, ku yi da'a wa umarnina, ni ma zan ba ku umarni ne da umarnin dan uwana Annabi Musa. Hakika Annabi Haruna ya musu nasiha na cewa kada su bauta wa wannan dan maraki, kuma ya nuna musu wannan abu ne wanda yake na fitina, ya kuma nuna musu dalal ne, kufur ne, kuma ya nuna musu lalle wanda ya cancanta abota masa shine Allah Ar-Rahman al-mustahiqqu lil ibadati wat ta'a, shine i cancanci ibada da kuma da'a. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan ayar idan kun lura, wa inna rabbakumur rahmanu, ya haɗa lafazi guda biyu, lafazin ar-rabbu, lafazin ar-rahmanu. A'a, ai duk abu guda ɗaya ne. Me hikimar? Yace wa inna rabbakum ar-rahman ko wa inna ar-rahman rabbakum, shine duk ma'anar dai. Ya haɗa lafazi guda biyu dan me? Dan ya jawo hankalinsu, lijazbi uqulihim, sannan ya karkato da su, dan ya musu tambihi annahum mata tabu qabila Allahu taubatahum, duk lokacin da suka tuba to Allah zai karɓi tubansa. Yace lallai ku bi ni kuma ku yi da'a wa ainihin wato umarni na. Abin da yake nufi, wa ma dama al'amru kadhalik fattabi'uni wa ati'u amri, tunda al'amarin haka ne ku bi ni ku yi da'a wa umarni na, fi sabati alal haqq, wajen tabbata akan gaskiya, wa fi nabzi ibadati al-ijl, da kuma barin bauta a dan maraki, sannan kuma da kiyayewa abin da annabinku Annabi Musa ya ce ku kula da shi. Amma wannan nasiha Da Annabi Haruna ya yi waɗannan mutane ba ta samu karɓuwa ba. Lam tajid uzunan saghiya, wannan nasihar ba ta samu kunnuwa masu miƙa wuya ba. Wannan nasihar sai suka juyar masa da amsa ta hanyar wulakanci da kuma kafewa akan bata. To shine malamai suke cewa duk mutumin da ba shi da mutunci, duk mutumin da ba shi da kima, duk mutumin da ba shi da daraja, bai san kimar mutane ba, to idan an gaya masa alheri yana mai da martani ne da mummunan magana. Ɗan tarbiyya, ɗan ƙwarai, wanda ya san ya kamata, to idan aka gaya masa magana ƙwarai, ko da bai bi ta ba, to baya dawo da mummunar magana da bakar magana. Ka duba nasihar da Annabi Haruna ya yi musu. Maimakon su gaya masa wata magana mai daɗi, sai suka ce ina, lan nabraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Mu ba za mu gushe ba, mu fa muna nan fa, ba gudu ba ja da baya. Shine abin da suke nufi. Muna kan bautan dan maraƙin nan, ko da ka ɗauke shi a matsayin ɓata ne, ba za mu daina ba hatta yarji'a ilaina Musa, har Musan sai ya dawo. Ka ji ba ko su ce hatta yarji'a ilaina nabiyuna Musa, za mu yi ta yi sai Musa ya dawo, sai mu ga me zai kasance. Da jahilcinsu da shuɗewar basirarsu da mummunan ladabinsu, suna ganin cewa Annabi Haruna ai bai isa ma ya musu nasiha ba, Annabi Haruna bai isa ma su yi masa da'a ba, duk da cewa ya yi musu amfani da uslubi mai taushi wa altafa mantiqin, ya yi amfani da nutuki mai taushi, amma ina, sam ba su karɓi nasiharsa ba. Ka duba, ya ce inna rabbakum ar-rahman fattabi'uni wa ati'u amri. Ka duba uslubin da ya amfani da shi, amma ina, ya yi amfani da at-tartibul jayyid. Kuma malamai suka ce dama haka ake so. Abin da yake na farko a rayuwa, imatatul aza anit tariqi, ka kawar da dukkan abin da zai cutar akan hanya, shine izalatu shubuhat kenan. A nan gurin yayi amfani da wasu abubuwa kamar haka, kamar yadda Imamun Razi, Allah masa rahama, ya faɗa a cikin tafsirinsa, ya ce ku sani cewa anna Haruna alaihi salam salaka fi hadha alwa'zi ahsana alwujuhi li'annahu zajarahum anil batil. Wannan wa'azi na Annabi Haruna ya yi amfani da mafi kyawun hanya ta wa'azi. Annabi Haruna ya yi amfani da hanya mafi kyau ta wa'azi da faɗakarwa wajen kawar da mutane daga batili. Abu na farko ya ce da su: ya qaumi inna ma futintum bihi. Kaga wannan yana korar su kar su aikata wannan barna saboda fitina ce. Sannan ya kira su zuwa ga sanin Allah. Abu na biyu, wa inna rabbakum Rahman, kusan Allah shine Ar-Rahmanu, shi ya cancanta a bauta masa. Wannan kira ne ga duniya, duk wanda yake bauta wani ba Allah ba yayi asara. Allah kaɗai ake bautawa. Ina masu bautar dutse, ina masu bautar ra'ayi, ina masu bautar rana, ina masu bautar shehunnai, ina masu bautar mutane, ina masu bautar wasu waliyan Allah saboda matsayinsu da darajarsu ya kai su ake kira, ba a kiran Allah. Ina masu bautar wane da wane. Wa inna rabbakum Rahman, lallai in dai bauta ne to Allah ake yi wa, shine Ar-Rahman. Ya musu wannan. Sannan abu na uku, ya kuma kiraye su da sanin daraja da matsayin annabinsu, ya ce fattabi'uni. Abu na huɗu kuma ya nuna musu cewa bin Allah shine bin shari'a, shine wa ati'u amri, ku bi umarni na. Abinda duk annabi zai zo musu da shi ai shari'ar Allah ce. To amma ina, bayan ya musu izalatu shubhati, ya kawar musu da dukkan wata shubha, ya musu bayani akan sanin Allah wanda shine asali, ya musu bayani akan sanin annabi shine fiye da sanin Allah, sannan ya musu bayani akan shari'a. Amma duk da haka wallahi mutanen nan da yake yan taurin kai ne ba su bi shi ba. Suka ce lan nabraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Sai.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayani a nan me Annabi Musa ya dawo yake gaya wa kuma Annabi Haruna. Yanzu a nan in kun gane, shi dai Haruna ya fita hakki, Haruna ya yi iya abin da zai, kuma haka ake so wakili, haka ake so duk wanda aka ɗora shi ya zama mai amana, to ya riƙe amanar da aka ɗora masa. Jama'a, ku riƙe wannan, ba sai akan kisar annabawa ba, a rayuwa gaba ɗaya duk wanda ya bar maka amana, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye amanar da ya bar maka. Cin amana alama ce ta munafurci, yaudara da girbe mutum amana ce ta ha'inci, wanda yau wannan shine mummunar ɗabi'a, hali da wannan al'umma take ciki a yau. Ka kasa gane waye masoyinka, ka kasa gane waye lamba ɗayanka, ka kasa gane waye ka yadda da shi zaka danka masa wani abu naka. Ina gaya muku wannan tun daga ɗan da ka haifa har wanda ka haɗu da shi a gefe. Ba ka da tabbas, ba ka da garanti. Yau zamani ya kai ga ɗan da ka haifa kana da shakka a kansa, dan ba lalle ba ne ya maka abin da kake so, dan ba lalle ba ne ya riƙe maka amanarka. Wallahi zai iya cin amanarka, ɗanka zai iya yaudararka, ɗanka za a iya haɗa baki da shi a ha'ince ka. To yau ka gaya mun wa za ka kama? Sai akhul hamim, ɗan uwa na ƙwarai, masoyi, wanda wannan kuma yana da wahalar ganewa, yana da wahalar samu. To shi yasa kowa ya rinka yi wa kansa karatun ta nutsu, ka rinka zama mai basira, mai hankali, mai karanta mutanen da kake tare da su suke kusa da kai. Ka gane waye yake tare da kai don Allah, waye yake tare da kai don duniya, waye mai rufa maka asiri, waye mai kwaye maka asiri bayan baka nan, waye yake maka dariya a gaban idonka ya idan ka bar wurin kuma ya ɗauki diga yana sare ka. Waye za ka ɗauki amana ka bashi, waye ne za ka guje shi, waye za ka matso da shi kusa da kai. Kuma wallahi al'azimu, har matar da kake aura, har matar da kake tare da ita, ba duka ba ne na ƙwarai. Wasu dai ana tare da su, ana zaune da su, Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allah ya rufa mana asiri. Bari mu ji abin da Annabi Musa ya dawo kan ɗan uwansa da ya bar masa wakilci, me ya ce masa? Na'am malam.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
Haka.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai gashi yanzu ya tunkari ɗan uwansa Annabi Harun. Kala ya Harun, ma mana'aka idh ra'aytahum dallu? Me ya hana ka lokacin da kaga mutane na sun bata? Dallu a nan ana nufin ashraku. Annabi Musa yana cikin damuwa, yana cikin bacin rai, ya fuskanci Annabi Haruna, kai Haruna, me yasa lokacin da na tafi na barka kaga mutane na sun bata? Allah tattabi'ani, me yasa baka bi ni ba? Allah tattabi'ani daidai ke da an tattabi'ani. Wannan ladin sila ce, abin da ake nufi tattabi'a amri wa wasiyati. To me wannan yake nufi? Wasu malamai suka ce a nan abin da ake nufi, me yasa baka yaƙe su ba? Tunda ni na bar su ne akan kada su yi shirka.
Kada su yi shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Yaya da suka dawo suna shirka baka bi umarni na ba, ka yaƙe su akan batan da suke kai? Wasu suka ce Allah tattabi'ani, Annabi Musa yana nufin ma mana'aka min al-luhuqi bi wa ikhbari bi dalalatihim, me ya hana ka riske ni, ka yi maza maza ka bi ni, ka yi mun bayanin mutane na sun bata, tunda na barka a matsayin wakili. Rabuwan da za ka yi da su a wannan lokaci ka bi ni ka gaya mun zai sa su tsorata, su ce gashi wakilcin da aka baka ka kiyaye. A fa'asaita amri, yanzu saba wa umarni na kai. Asaita amri daidai ke da khalafta amri, yanzu al'amari na umarni na ka saba ya kai Harun. Qala ya ibna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si. A lokacin da yake gaya masa wannan, malaman tafsiri suka ce ya riƙe gashin kansa da hannun dama, ya kuma damƙi gemun Annabi Haruna da hannun hagu. Riko ya yi sosai. Me yasa baka bi ni ka bani labari ba? Sai shine ya ce ya kai ɗan ‘yar uwata, ko kuma yabna umma, ya kai ɗan cikin ummana, ya kai ɗan uwana, kada ka yi riko da gemuna, kada ka kama gashina. Inni khashitu an taqula farraqta baina bani Isra'il, ni na ji tsoron da na musanta musu abin da suka yi, da na je na yaƙe su, wataƙila ka zo ka ce da ni na raba maka kan bani Isra'ila, na ɗebi mutum 15,000 nan muna yaƙar sauran mutane, ka zo ka ce yaya aka yi na zo na su haɗa mutanen ka faɗa. Na ji tsoron kada haka ya faru. Khashitu in faraktuhum wattaba'tuka, na ji tsoron in na rabu da su kuma ban yaƙe su ɗin ba, na tafi na bi ka, tabbas zan tafi in basu suna faɗa, don sai sun yi yaƙi da junansu. Waɗanda ba sa bautan ɗan maraƙin nan za su yaƙi masu bautan ɗan maraƙin, don za su ce an saɓa wa umarninka. Kuma daga baya kar ka zo ka ce mun farrakta baina bani Isra'ila, na raba maka tsakanin banu Isra'ila, walam tarqub qawli, ka ce da ni ban kiyaye ainihin wato wasiyarka ba, shine walam tarqub qawli, ban kiyaye maka wasiyarka ba lokacin da ka ce min ukhlifni fi qaumi wa aslih wala tattabi sabil, ba shi kace yayi ba. Ko kuma ka tarar da shi yayi sakaci akan wani abun da ya kamata ya kula da shi, to ba laifi kai mai magana. Kada mutum ya zo ce aikin banza, an zo an banna da wahala, kuma yanzu na zo an dawo ma an rufa da faɗa, ana ta mun magana, an ce ban iya ba, ba a yabe ni ba, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. A a a a, ba haka ake yi ba. Ai duk lokacin da aka baka amana, to ana so ka tsaya ne akan wannan amanar, ko da ku ta gona ce ko awaki aka bar maka ka kula da su, aka ga sun rame, in aka dawo ba a yi laifi ba in an tambaye ka yaya aka yi aka ga awakin nan sun rame. Ballantana a barka da kulawa da addinin mutane, da karantar da mutane, da da'awa ga mutane, har ma wani abu ya zo ya shiga tsakaninsu na shirka, ai dole a yi magana. Ya ce to na ji tsoron kada haka ɗin ta zo ta faru, ka zo ka zarge ni. Malamai suka ce Allah musu rahama, wannan magana da Annabi Musa ya gaya wa Annabi Haruna, ya gaya masa ne akan ala sabilil laumi wal mu'ataba, zargin sa yake yi gaskiya daga jin lafazin. Qala ya Harun ma mana'aka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri. Wannan zargi ne. Yaya lokacin da kaga sun bata baka bi ni ba, ka je ka sanar da ni, ka saba umarni na ne? Ayyu shay'in mana'aka ya Harun, me ya hana ka ya kai Harun? Allah tattabi'ani ɗin nan, wannan aka ce mazidun ne litta'kid. Wannan asaita amri shi kuma istifham ne inkari.
Me ya hana ka ka bi ni? Qala lahu Harun, qala lahu Musa, yani qala Musa li Haruna fil ghadab shadid. A lokacin Annabi Musa yana cikin tsananin fushi, ya gaya wa Annabi Haruna wannan: ba na gaya maka ukhlifni fi qaumi wala tattabi sabil al mufsidin ba? An ce daman shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam wato yana son ɗan uwansa Haruna ya zama tsayayyen mutum mai hazama, mai shidda akan waɗannan mutane, kar ya ɗaga musu kafa. Daman ya gaya masa, ka fa tsaya akan mutanen nan. Jama'a, kun ga yadda ake kare aƙidan mutane ko? Kun ga yadda ake kula da aƙida ko? Amma yanzu shugaban al'umma yana ji yana gani hanyoyi na halaka suna shigowa cikin al'umma, in bai taɓa siyasar ba zai magana ba, in bai taɓa jam'iyyar ba zai magana ba, in bai taɓa gwamnatin ba zai magana ba. Malam, idan ana maka bayani ƙungiyoyi na ɓata, ƙungiyoyi na ɓatarwa, ƙungiyoyi na dulmiyarwa a ƙasan nan, billahi azimu sun fi ɗarurruka, wasu kuma da rijistar su ma. Ƙungiyoyi ne, malam, na lalata tunanin matasa, ƙungiyoyi ne, malam, na halakar da tunanin mata, ƙungiyoyi ne na haɗa baɗala da fasadi da barna a cikin wannan al'umma, ƙungiyoyin 'yan luwaɗi. Billahi azimu, yau a ƙasar nan ƙungiyar luwaɗi, wallahi tallahi, tana da gata, billahi azimu ina gaya muku, sama da da yawa daga cikin ƙungiyoyin addini. Ka iya taɓa wata ƙungiyar addini kai mata kace-kace ka tsira, amma wallahi ka taɓa ƙungiyar luwaɗi, wallahi sai su keketa ka, don ku tana da tushe tun daga can har can, internationally ce. Ina faɗan wannan magana ina maimaita ta: duk wanda ya zama shugaba na al'umma ya sani cewa akwai hakkin wannan al'umma a rataye a wuyansa. Kuma mafi haɗari, idan ka zama musulmi kuma ka yadda kai musulmi ne, to ka sani cewa daga cikin sharaɗin shugabancinka da mulkinka, Allah yana bin ka bashin in ka bar wata hanya ko da da kafa ce ta allura da aka shigo aka halakar da al'ummarka baka hana ba. Suna nan suna da hanyoyi, wasu suna amfani da kuɗaɗe, wasu suna amfani da jan hankali, wasu suna da programs da yawa a gidajen rediyo. Ba fili za su fito su ce muku kaza ba, kuɗi ne ake kashewa. Akwai masu kafafen yada labarai na gani, akwai na ji, akwai wanda suke rudar samari matasa ta hanyar kullo musu da hanyoyi na jin daɗi, entertainment da sponsorship, ɗaukan nauyi da ba da sana'o'i. Kamar taimako suka zo, amma suna da hidden agenda, suna da wata agenda a ɓoye. Idan ni as a layman wanda ban kai kowa ba na san su, na gane akwai irinsu, ina ga wanda ke shugaban al'umma ne? Wallahi tallahi akwai amanar Allah akan duk wani shugaba a ƙasar nan ko a duniya wanda ke shugabantar al'umma. Wallahi idan ya zuba ido ya bari, ya san cewa akwai hanyoyi da ake zo ake halakar da al'ummarsa, bai yi magana ba, za ka gama mulkinka, za ka gama duk abin da kake, wannan ofishin za ka bashi. Kafin ka hau, mutum 100 nawa suka hau wannan kujerar? Nawa ne suka yi jiniya a kanta, suka ba da umarni, suka yi doke-doke, suka ce a yi kaza? Suna ina yanzu? Faka annahum lam yukhlaqu aw lam yakunu. Kai ka ce ba a halice su ba ko ba a taɓa yin su ba. Kamar yadda ka zauna kake lilo akan wannan kujera kana jin daɗi, wallahi za ka sauka kamar yau ne. To shine abin tausayi, mutum ya gama shekarunsa ya sauka, ya dawo cikin ku, sai ya riƙe ɗan ƙaramin carbi yana jiran a gayyace shi ɗaurin aure. A duba tunani, a yi tunani, a yi ga shekarun da ya babu abin da yawa al'umma. Za ka zo wallahi ɗaurin aure sai ka ci sa a gayyace ka, ko ka zo ma you are totally not recognized a cikin al'ummar da aka gayyace ka. A ce a wannan tsohon kaza ne, wani ma ya buge kai wuce, ya manta da kai saboda lokacin ka ya wuce. Ku yi wa al'umma ku aiki, ku tsare musu aƙidunsu, ku tsare musu addininsu. Duk shugaba wanda ya san me yake yi, wallahi tallahi baya kwana ya tashi face yana tunanin makomar al'ummarsa.
Kuma ya kamata ku sani yanzu tuwo na mai na ake yi, kowa ya hau nasa yake kulawa da shi. Duk hanyar da ka sani za ta zo ta yi ta'adi wa al'ummarka, toshe ta ake yi. Amma ka bar mutanen banza maɓarnata su shigo su yi ta yi wa al'ummarka ta'adin da jikokinka da tattaɓa kunnen tattaɓa kunnenka za su girbi wannan tsiyar. Me amfanin haka? Me amfanin mutum ya zuba ido ya ƙyale wannan abun ya bari? Ba sai na yi fashin baki ba, kowa ya san me nake nufi. Hanyoyi na halaka, hanyoyi na bata, na dulmiyar da mutane, cutar da al'umma a ƙasar nan suna nan barkace bila adadin, kuma babu wanda ya isa ya hana su sai babban ƙarfi, mulki mai ƙarfi mai ƙwari, ba wai mai wa'azi ba haka ba, shi bai isa ba. Akwai abin da mai wa'azi zai faɗa, akwai abin da ya fi ƙarfin wa'azinka. Muna fatan Allah ya ji yadda wannan zance ga waɗanda suka san ya kamata kuma su fahimci karatun, su fahimci jawabin. Da haka nan Musa ya zargi ɗan uwansa, ya ce da shi, yaya aka yi ba ka yi abin da ya kamata ka yi ba? Cikin fushi sai Annabi Haruna ya ce, a lastu asiyan li amrika, ni fa ba mai saba umarninka ba ne ba, wala mu'ridan an ittiba'ika, kuma ni ba na gina bika ba ne ba. Malamai suka ce kamar yadda Imam al-Alusi yake faɗa cewa da ya ce yabna umma, sai ya ambace shi da uwa, bai ambace shi da sunan uba ba. Wannan isti'tafan da tarqiqan li qalbihi ne, dan ya jawo hankalin Annabi Musa, ya tausasa masa zuciyarsa. Ba wai kamar yadda ake cewa wai da ya ce yabna umma yana nufin uwarsu ɗaya ba ne. Kasa akwai masu cewa shi Annabi Haruna da Annabi Musa uwa ce ta haɗa su, amma ubansu ba ɗaya ba ne. Zancen da ya fi inganci shine da Annabi Musa da Annabi Haruna uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Annabi Musa da Annabi Haruna uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wa da ƙani ne. Shine sai yake ce da shi, ba sai ka riƙe mu gemuna ba, ba kuma sai ka damƙi gashi na ba. A'a, wallahi na ji tsoron kada na yi wani abu ne ka zo ka ce na raba maka kan al'ummarka. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan aya da aka ce la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, hadhihi al-aya tadullu ala luzumi i'fa'i al-lihya wa adami halqiha. Wannan ayar kadai a cikin tafsirin nan za mu gane cewa ashe tsayar da gemu yana da muhimmanci, da rashin aske gemu. Ka ji Annabi Haruna ma da gemunsa. Yanzu da ba dan yana da gemun ba, da Annabi Musa ya samu inda zai damƙa. Ashe wannan yana nuna mana cewa sifar mutanen kirki, sifar manyan mutane, jagorori, tsaye da gemu, gemu ya cika shine kamala. Malamai suka ce law kana Haruna halikan li lihiyatihi lama akhadha biha Musa. Da Annabi Haruna mai kwashe gemu ne, to ina Annabi Musa zai kama? Babu. Ashe kaga gemun yau yayi ranarsa, shi ma Annabi Musa ya samu abin da zai damƙa. Suka ce shi gemu ko cika gemu sifatun rusulul kirami ne, sifa ne na manzanni masu karamci manya, wanda Allah ya ce mu yi koyi da su. Ula'ika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Su ne waɗanda Allah ya shiryar, ku yi koyi da shiryarsu, ku tsayar da gemu. Manzo Allah ya ce uful liha warqu shawarib khalaful majus. Ku cika gemu, ku saki gemu, ku yi kwalliya da gemu, ku dandatsa gashin baki, ku saba wa majusawa. Na ji daɗi yanzu ƙwarai, alhamdulillahi, matasan yanzu malam sun gane sunnar gemu. Har 'yan mata cewa suke yi, yaushe za ka auri wani matashi mai kwashashen gemu? Ai kyan matashi malam ka gan shi ya haɗu, masha Allah, ya haɗu a matsayin matashi da ɗan gemu, masha Allah, abun sha'awa. Wannan gemun, bari in gaya muku ya ku matasa, yana burge 'yan mata. Sai ka ji sana cewa wallahi gemun sai yana ɗaukan hankali na. Ƙara ma ya kaji abin ya yi ko?
Kaga yanzu irin gemu alarama nan lami lafiya malam, ba furfura, ba irin nawa ba, ya gama wahalar duniya. Gemu masha Allah tabarakallah. Haka ake son matasa, a bi Allah a yi gayu. Amma ba mutum ya zo yana kwashi gemu ba. Wallahi ku yi kwalliya da gemun nan, ku yi ado da gemun nan, shi ke ƙara muku kamala, shi ke ƙara muku kyau, shi ke ƙara muku daraja, shi ke ƙara muku matsayi. Kuma kun sani duk inda za ku je ku dawo, kuna son ku samu kamala, ku samu matsayi, ku samu daraja, ku tsayar da gemu. Haka malamai suka faɗa. Abin mamaki a yau sai ka ga mutum ya fito yana zagin gemu, ko yana cin mutuncin gemu, ko yana wulakantar da gemu. Duk wanda ka ji yana wannan, to ka tausaya masa, akwai ƙarancin ilimin addini, ƙarancin wato ganewa. Allah ka ganar da mu, Allah ka samu cikin Ahlus sunna masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akar makallahu, me Allah ya ƙara cewa a gaba? Na'am.
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول، فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
Shikenan sai ga Annabi Musa kuma ya dawo kan Samiri. Yanzu ya gama da ɗan uwansa Annabi Haruna, ya bashi amsa ko sai ya ƙyale shi, sai ya dawo kan kuma babban ganga, babban mai laifi, wanda ya yi ta'adi, wanda ya ainihin wato ya halakar da mutane. Shikenan Annabi Musa yake ce da shi, qala fama khatbuka ya Samiri? Kai kuma ya lamarin ka yake ya Samiri? Ma khatbuka a larabci daidai yake da ma amruka. Ma khatbuka, ma sha'anuka. Me ya faru ya kai Samiri? Wa man ladhi hamalaka ala ma sana'ta? Me ya kai ka, me ya ɗauke ka abin da ka aikata, yaya ka halakan man da mutane? Kuna kula dai, wannan dai shine fasifan shugaba na ƙwarai da in ya ga an halakar da al'ummarsa yana bin kadu. A shiru yake, wai in jifa ya zo bai hau kanka ba, wai ba ruwanka ba, a'a. Fa ma khatbuka ya Samiri? Kuma na yi muku bayanin waye Samiri a baya. Qala basurtu bima lam yabsuru bihi. Kawai sai Samiri ya ba wa Annabi Musa amsa, sai ce ai ni na ga abin da ba su gani ba ne, na gane abin da ba su gane ba. Basurtu bima lam yabsuru bihi, ra'aitu ma lam yarau wa araftu ma lam ya'rifu. Na ga abin da ba su gani ba, kuma na san abin da ba su sani ba. A kirar Hamza da Kisa'i cewa yayi malam tubsiru bitta alal khitab kenan. Sauran malaman kuma malam yabsuru alal khabari kenan. Na ga abin da ba su gani ba, na san abin da ba su sani ba, ba wai na yi da ka ba ne, da ilimi ne. Wai yanzu wannan amsar da Samiriyu yake gaya wa Annabi Musa ne fa. Shi daman ɗan ta'adda malam in ya samu guri baki ne da shi. Shi yasa ka kula, duk wanda ya shuka barna in zaka tunkare shi sai ka shirya wajen rugurguje barnarsa. In ka tafi lagalaga haka make ka zai ya wuce. Ka kintsa. Wani a gaban mutane Annabi Musa yake faɗa. Yace fa qabattu qabdatan min athari rasul. Sai na ɗauki turbaya, sai ke mana magana wata ta surkulle da yayi. Yace na ɗauki qabda, ma'ana dankin ƙasa, min asarin rasul, ma'ana na gurbin kafar dokin wato a wannan Fir'auna, a wata fassara kenan wanda zan zo ne bayani daga baya. Fa nabastuha, da na ɗebi wannan turbaya sai na watsar. Nabastuha daidai yake da alqaituha. Na ɗauki wannan ƙasa na zubar. A ina ya zuba? A bakin ɗan maraƙi. Wasu malamai suka ce wannan ƙasa da ya ɗiba ya watsa a bakin ɗan maraƙin shine aka ji yana ƙara ɗin da Allah ya ce jasadan lahu khuwar, aka ji yana kuka irin da ɗan maraƙi. Yana zuba masa wannan ƙasa ta ƙarƙashin tafin ƙafar dokin Fir'auna ko Jibrilu, Jibril kai nake so na ce. Kawai sai aka ji wannan ɗan maraƙi yana kuka.
Malamai suka zo suna magana suka ce, a'a, yaya aka yi shi wannan mutum kawai normal mutum irin Samiri a ce wai ya ga Jibrilu? Yaya duk sauran mutane ba su ga Jibrilu ba sai Samiri? To wannan maganganu ne na malamai da suke ta kawo, a ai mahaifiyarsa ne lokacin da ta haife shi, lokacin da ake kashe 'ya'ya maza a lokacin ta ɗauke shi ta sa shi a cikin wani kogo don tana jin tsoron kar a zo a kashe shi. Allah ya turo Jibrila waye waye da sauransu, a nan ya gan shi. Wannan wata magana ce da tana buƙatar isnadi, kamar yadda Imamu Tabari ya ruwaito ta daga Ibn Jurayj da sauran malamai da sauransu, wanda wannan ba shine abin damuwa ba. Almuhim ya ce na ɗauki turbaya, na ɗebi ƙasa, na fanabastuha, na watsa shi a bakin shi wannan ɗan maraƙi, wa kadhalika sawwalat li nafsi, kuma ni kawai haka raina ya tsara min, kawai ni haka na ga ya kamata na yi. Ya gaya wa Annabi Musa wannan amsa. Annabi Musa bai ji daɗin wannan jawabi da Samiri ya yi masa ba. Ya ce na farko dai ya tambaye shi, kai me ya faru, me ya kai ka ka halakan min da mutane na? So yake yi ya ce shi fa ba halakar da su yayi ba, kawai ƙasa ya ɗiba turɓaya ta ainihin wato ƙarƙashin kofatan dokin Jibrilu ya ɗauka ya watsa a bakin ɗan maraƙi, suka je yana kuka, kawai suka kama bauta masa, suka bar bautan Allah. Shine Musa ya ce, me ya kai ka ka aikata wannan aikin da ka aikata? Me yasa? Wannan yana nuna malam duk lokacin da aka rutsa mabarnaci a tambaye shi me yasa yake ta'adin da yake ko barnar da yake, kar a ji tsoronsa. Sai ya nuna ai shi yana da ilimin da mabiyan ba su da shi ne. Imamu Tabari ko Imamu Zajjaj ya ce an yi amfani da basura ne bishai, akan ce basura bishai yabsur, kaman karuma da faruha ko fariha. Ana amfani da wannan kalmomi idan alima shay, idan mutum ya san wani abu, absarahu ya gan shi. Duk ma'anar da ya guda ɗaya ne. Musa lokacin da ya tafi miƙaci ganawa da Ubangijinsa wajen karɓo a taura, ya tafi ya kuɓutar da mutanensa, ya ɗauko musu littafin da zai kuɓutar da su daga bata, daga bala'i. Sai ga wani mutum ana ce da shi Samiri, ya zo ya musu tsafi, ya zo ya musu sihiri. Dan duk wannan bayanin gabaki ɗaya in ka lura bayani ne sihiri da tsafe-tsafe. Ya yi amfani da wannan ƙasa ya je ya zuba a bakin ɗan maraƙi, ɗan maraƙi ya kama kuka. Shikenan su kuma suka rudu, suka ɗauka shi ma ashe wani ne. Har a can jiya ya gaya musu, hada ilahukum wa ilahu Musa fa nasi. Ya ce ai wannan shine Allahnku kuma wannan shine Allahn Annabi Musa ma manta shi yayi. Ya tafi ya je yana neman wani Allah, ga Allah, ga ɗan maraƙi, ga shi kun je yana kuka, wanda a gabansu ya yi shi, kawai ya ɗauki hankalinsu. Shi yasa aka ce malam, lokacin da mutane ba su samu ƙarfin imani da ƙarfin tauhidi ba, to ku daina barin duk wani abin da za a iya kawowa ya ɗauki hankalinsu ya buga kwakwalwarsu. Wallahi in wata guguwar ta zo za ta tafi da wasu. Ka tsare ɗanka, ka tsare mabiyanka, ka tsare ƙaramin almajirinka da bai nuna ba, kar ka bar shi ya saurari wata shubha. Idan fa yana zama yana sauraron wasu waɗanda suka iya jawabi ko wani wanda ya iya surkulle ba, wallahi zai tafi da tunaninsa, zai tafi da tunaninsa. Yanzu kamar yadda wasu suke zuwa suke sukan addinin musulunci a intanet, mutum zai fito ya zagi Allah. Wani irin Allah ne wannan da ba a ganinsa? Malam, a ƙasar nan ake wannan abu. Wai wani irin Allah ne da ba a ganinsa? Wani irin Allah ne abubuwa yana faruwa ba abun nan ba? Har wani yana cewa yanzu akwai Allah din zai bari ana ta mutuwa, ana ta kaza, ana ta kashe musulmi? Kuna ta sallah ana ta kashe ku, kuna ta karatun Qur'ani ana ta kashe ku, duk inda aka je ku ne a baya, ku ne a kaza. Wani irin Allah ne wannan kuke bauta masa? Kaji ko? Ya fara amfani da kwakwalwarka ya juyar da kai. A nan ɗin wani sai ya tafi shi, kai, shi fa gaskiya bai gane wannan ba. To in aka raba ka da wannan Allah kuma sai a haɗa ka da wa? In suka raba ka da Allah sai su haɗa ka da wa? Ko wani ya zo ya ce maka ƙarya ne ma ba Allah, inda akwai shi me yasa baka ganin sa? Me yasa baka taba shi ba? Me yasa ba a taba jin motsin sa ba? Me yasa ba ai kaza ba? Yanzu Allah din har yana buƙatar sai ka gan shi.
Halittarka da rayuwarka bata isa tabbatar maka akwai Allah ba? Kai da yake banzan bazara ne, kai baka da hankali, a haka ka fito daga cikin mahaifiyarka, kana digon maniyi ka zama gudan jini, kwana 40, 40, 40, har aka hura maka rai, kwana 120 aka busa maka rai, aka faɗi shekarun da za ka yi, aka faɗi sana'ar da za ka yi, aka faɗi ajalinka, aka faɗi inda za ka rayu. Da yake diga ne kai baka da hankali, duk wannan kana cikin mahaifiyarka aka yi wannan, kuma ka fito kuma baka isa ka saba wannan abin da aka rubuta ba, ka fito kuma ka rayu. Me yasa baka hana kanka mutuwa ba in ba Allah? Yanda muke son duniyar nan muke son mu rayu, me yasa baka hana kanka ciwon kai ba? Wa yake dora ma ciwo? Wa yake baka lafiya? Me yasa kowa bai ba kansa arziki ba? Inda kowa yin kansa yake yi, in ba Allah, in ba mai bayarwa, in ba mai hanawa, ya aka ka bari ka mutu? Duk wannan ba gane ba. Ah, ya aka kake girma? Ya aka kake tsufa? Ya aka kake kaza? Uwar da ta haife ka bata isa ta ce ga ranar da kake girma ba. Ita ta haife ka tana shayar da kai, amma sai ka zama ƙato har ta yaye ka, har ma ka kasa ɗaukuwa. Kai akwai ranar da ba da za ta zo ta ɗauke ka ba za ka ce mama ƙyale ni dan Allah, saboda girman ka ya kai. Duka waye maka wannan? Allah. Wa halicce ku? Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun. Allah ya ce haka kawai aka halice ku ba da komai ba, ba halitta ku aka yi ba. Waye halicci sammai da ƙasai? Waye kaza, waye kaza? Duka waɗannan hujjoji ne, ba su buƙatar a ja maka aya, ba su buƙatar a ja maka hadisi da yake tabbatar da samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe Allah ka yafe mana. Ya Allah ka yaye mana wannan bala'i da wannan annoba da muke ciki. Ya Allah, wannan ciwo da ya dame mu, ya addabe mu, ya taɓa addinin mu, ya taɓa aƙidar mu, ya taɓa ibadar mu, ya Ubangiji ka yaye mana. Ya Allah, wannan ciwo ya hana da kuzuzu shi, ya Ubangiji ya tafiyar mana da ni'imomi masu tarin yawa. Ya Allah, an hana mu sallah, an hana mu buɗe baki, an hana mu tahajjudi, an hana mu kaza, an hana mu sallar jami'i, an hana mu kaza. Ya Allah, ba dan halin mu mun tuba. Ya Allah ka yaye mana wannan musiba. Allah ka yaye mana bala'in da muke ciki. Ya Allah, duk wanda ka ɗauki ransa a cikin wannan annoba ka sa ɗan aljanna ne, wanda kuma ya faɗa cikinsa Allah ka warkar da shi, wanda bai faɗa ba kuma Allah ka bashi kwanciyar hankali da nutsuwa. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.